Kullum su zo su ce ɗan biɗa, wannan almajirai su ma su zo su ce ɗan biɗa. Dan me za a ce ɗan biɗa? An ɗauko Busiri, Busiri, ana ta bala'i akan Busiri. Kadin daga sunan Busiri ma, wai inda shi har ɗan biɗa take. Idan yanzu mutum ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan, idan ya barna ba za a faɗi ɓarnarsa ba. Shi wannan al'adar Bahaushe ce. Idan mutumin kirki yayi ba daidai ba, ba za a ce mutumin ba mutum shikenan. A'a, da haka shaidan in yayi nagarta ba za a ce yayi nagarta ba. Wannan kuma ba karantarwa addinin Musulunci ba ce ba. Shaidan, duk faɗin girman addinin nan, akwai maƙiyin addini sama da shaidan? To shaidan ma da ya gaya Abu Huraira falalar da Ayatul Kursiyu ta kunsa, mai Annabi ya ce? Ya faɗi gaskiya tare da cewa maƙaryaci ne. Ina ba ta bayyana wannan. Inda Busiri ya yaba Annabi da kalmomin da suka dace, ya yi mana abin da muke so, Allah ya saka da alheri. Inda ya barna ko shirka, tana nan a shirka, ba za ta canja ba. Ya yi barna kuma zai karɓi sakamakonta in Allah bai yafe masa ba. Shi ne balance. A Shata ma ba cewa yana tsaya ga Annabi Muhammadu ba, amma ai yana da waƙar da yawa karuwai. Haka ne ko ba haka ba ne? Shikenan sai a zo a tsarkake Shata 100%. Eh, ya ma yi wata waƙa ya ce a sha ruwa ba laifi ba ne. Kun san me yake nufi da ruwa? Ruwa na kwalba, haka ya faɗa, ya fassara da waƙa waƙar. Giya fa yake nufi. Ya zo ya halatta me? Me ya haramta? Me ya halatta kai? Giya. A daidai wannan gabar, idan mutum ya haramta abin da ya halatta abin da Allah ya haramta, kafirci ne ma. Kun gane girman abin? Ya ce a sha ruwa ba laifi ba ne. Giya yake nufi, wai a sha ba ma laifi ba ne. Ina fata an bayanci wannan. To can kuma ya ce ya tsaya ga Annabi Muhammadu. To gaskiya ne, a aƙidar wasu 'yan ɗariƙa, ma dama akwai soyayyar Annabi a ranka, duk irin kaba'irar da ka aikata, ka aikata bilhu, ka aikata banza, Allah ba zai tambaye ka ba. Wanda wannan jahilci ne. Inda haka ne, da mahaifin Ali bin Abi Talib da ɗai ba zai wuta ba za ta shafe shi ba. Inda maganar so ne, akwai mushrikan da sun so Annabi da gaske, ba wai da wasa suka so Annabi ba, amma ba su taɓa cewa la ilaha illallah ba. Haka ba ne ba. Wannan ba shi ne tarbiyyar karantarwa addinin Musulunci ba. Addinin Musulunci ya ginu akan wanda ya mutu da imani ya mutu da me? Da imani. Wanda bai mutu da imani ba, bai mutu da imani ba. Yanzu Shata a gurinmu musulmi ne, ya faɗi wannan bisa ga jahilci, ba za a hukunta shi ba. Dan baya jayayya da Qur'ani. Shata bana ganin haka, ya faɗa ne bisa ga jahilci. Ibn Taymiyyah ya ce ire-iren su za a musu uzurin jahilci. To yanzu wannan ya nuna a cikin malaman adabi na Hausa, literature, ana fa kafa reference da Shata. Amma kawai a zo a yi ta kamar yanzu malami kamar Dr. Sani, na ga wasu kowa ya fito, wasu yara saboda suna jin haushin ahli sunna, wai sai suka yi shubuha, wai shi san Dr. Sani Annabi ne baya so, shine yake sukan Busiri. Da Allah, wani irin jahilci ne. Mutumin da ya rubuta littafi Nabiyur Rahma, ka ji fa littafin da ya rubuta, sunan littafin Annabin Jin Kai, saboda ya soki Busiri, shikenan yanzu gaba ɗaya an yi deleting ɗin soyayyar da yake wa Annabi saboda ya taɓa Busiri. Ba mu dinga insafi, mu dinga adalci. Wannan Busiri ɗin fa mawaƙi ne kawai, baya da wani littafi da ya rubuta na addinin Musulunci. Yanzu wannan misali, wannan littafin da na Imamun Nawawi, Riyadus Salihin, ba gashi muna karanta ba, ana yi mutane bayani. Yanzu ba wani abu, ɗauko littafi guda ɗaya na addini sahihi wanda Busiri ya rubuta al'umma suke karantawa na addini, wanda yake karantar da wasu wani abu da ya shafi shari'a, yana ina? To da wannan kawai sai ce ai kaji makiya manzan Allah, saboda Busirin nan ba ya cika littafinsa da sako. Shine ma wani ɗan ɗariƙarsa ya fito ya ce, Dr. Sani, ka sani yanda Malam Jafar ya mutu a banza, kai ma haka zaka zo ka mutu a banza. Subhanallah. Kaga kiyayya da hasada ta fito ko?
Duk ƙiyayyarka da Malam Jafar, ka ce ya mutu a banza? Duk ƙiyayyarka da Malam Jafar, ya mutu ranar Juma'a yana sallah, yana karatun Alƙur'ani, limami guda na Juma'a, malamin tafsirin Alƙur'ani mai daraja, ya zo kuma a sallar asuba, man salla bardaini fil janna, da littafi zai karantar da mu a wannan asubar. Ya fito da niyyar jihadin karantar da addini, dan karantarwa jihadi ne. Ya zo kuma yana karanta Ƙur'ani, yana rairawa, wa ratilal Qur'ana tartila. Radiyallahu anka ya Ja'far. Allah ya maka rahama ya Malam Jafar. Allah ya sa kana cikin aljanna. Kai, Allah sarki Malam Jafar, ka mutu ana ƙara rubuta ma lada. Wai amma duk da haka wani ya ce wai ya mutu a banza, har da wani ce har da tafhimu banza din a banza ya mane na cika baki ya zo, saboda kiyayya ta riga ta shiga ransu. Akramakumullah, ba za su taɓa san ahalin sunna ba. Ko kuma haƙura. Na gaya wa ƴan uwan na a tattauna, na ce bayan da za a yi mutanen nan su soka wallahi. Kuma da sun gane ya mu inda gaske suna son annabi, mu ababen so ne a gurin su, saboda cewa muka yi a so annabin, abu annabin shi kadai. Su kuma suka ce abu annabin da kishiya. Ka ji ba inda rigimar take. Mu kadai ne ba muka ce abu annabu shi kadai, babu kishiya. Su kuma suka ce a akwai gausi. Muka ce a sahabin annabi farcensa ma ya fi gausi. Amma ina, har yanzu mu dai ba mu kyauta ba. Idan yau kana so kawai ka faranta musu shine ka ce a zo abu Tijjani. Yanzu haka ma na yi sabo, misa na ce Tijjani gaya. Na yi laifi, wallahi na yi laifi yanzu haka. To Allah ba ku haƙuri. Shehu Tijjani, suna ganin Shehu Tijjanin nan ya faɗi wata magana mai nauyi kwanan nan, ana yi ruwaya biyu. Wani kaji ya jawo baitin cewa man sabbani, wani ya jawo baitin man sabbana. A rubuce dai na ga man sabbana din, amma ban ga man sabbani din ba. To duk dai yaya yake dai bai dame ni ba ni. To in ka zage Shehu Tijjani baka tuba ba, Shehu Tijjani ya ce to tabbas ka sani ka mutu kafiri. Shi kuma wani bawan Allah da ya tashi sai zo ya ce ka wuni kana zagin Ibn Uthaymin da Bin Baz da Ibn Taymiyya kai 24 hours, sai wani ya zo a sakan ɗaya ko biyu ya zagi Shehu Tijjani, ɓarnar da ya yi tafi wanda yake wancan 24 hours yana zagin wayancan. To wannan kar ku ji haushinsu, yanda suke ganin girman waɗannan mutanen nasu kenan. To mu kuma babu wanda muke ganin zaginsa kafirci ne sai Annabi Muhammad. To kaga inda bambancin mu yake da su? Su suna ganin shi abin da Tijjani ya ɗora su, na manta, Shehu Tijjani abin da ya ɗora su shine zaginsa barin musulunci ne. Mu kuma abin da muka gano, babu wanda yake duk faɗin duniyan nan zaginsa yake fita daga musulunci, shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal, annabin tsira, annabin rahama, annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mutane sai su zaɓa. Ni dai ni wallahi tallahi babana ya fi Shehu Tijjani. Dan kwara ka zagi Shehu Tijjani da ka zagi babana. Ina ruwana da shi? Ban ma san shi, ina ba ta bayyanta. Amma kwara ka zagi babana da babansa da ɗaya baban nasa da duk dangi na akan ka zagi Annabi Muhammad. Kun gane bambancin? Duk dangi na tun da safe haddu daga yau in ka fara zagi kar ka tsaya har sai an busa alkiyama. Wallahi ba ka yi min laifi ba. Amma kana zagin annabi, a Ibn Taymiyya ya ce sarimul maslul ala shatimin rasul, ce zararren takobi akan duk wanda ya zagi annabi. Yanzu ka tambaye shi a ina ka gano haddin, ina haddin wanda ya zagi Shehu Tijjani, ina yake a shari'a? Babu. Ka zo kawai kai ƙarya, kawai ka ɗebo magana kai ƙarya ka wuce. Mutanen nan suna shagalar da mu. Allah ya shiryar da su, ya fahimtar da su. Muna faɗar wannan ne don wayar da kan mutane, don kuma mutane su fahimta, ba don muna son mu ci zarafin wani ba. Mun sauka daga layin zagin shehin kowa, mun daina zagin shehin kowa, amma za mu yi bayani akan ɓarnar shehinka. Zagi dai Adam Abdullahi ya daina zagin shehin kowa, shehin kowa ya zauna lafiya.
Adam Abdullah ya yi ritaya daga zagin kowane shehu. Amma dai mu ce shehi ya yi ɓarna, in dai akwai ta a rubutu, wallahi za mu faɗa. Ko ba ka ba ne ba? Yanzu inda rama za mu, mutumin da ya ce Malam Jafar ya yi mutuwar banza, ai kaga sai mun rama wallahi. To ba za mu rama ba. Dalili shine Malam Jafar kowa ya san wace irin mutuwa yayi. Duniya ta sani, zamanin mu ya riƙe, lokaci ya aji. Ko mutumin banza ne zai mutu, waɗanda suka je suka halarci kai gawarsa irin wannan har yau babu. Dama mutumin banza yana irin wannan mutuwar. Dr. Idris, Allah ya ji kansa, Dutsen Tanshi, jagoran tauhidi, ba sa son su ji an faɗi sunansa. Wallahi akwai waɗanda in ka ce Dr. Idris Abdulaziz kaɗai, wallahi ka faɗa musu da gaba. Saboda me? Ya rugurguje bid'a da shirka. Tsammaninsa Allah mutuwar wulaƙanci zai sa dakta yi, sai Allah ya karrama mutuwarsa da mutane masu yawa masu mutunci, duniya kuma ta fashe da kukan rasuwarsa. Wannan sai ya ɗora su akan wani sabon tunani. Amma duk da haka, wai wani an ce dakta ɗin ya mutu da kalmar shahada, ya ce wai ɗan izala ne zai mutu da kalmar shahada, wai ba su yi rikodin ba. Malam Jafar fa har makotansa sai da suka je yana istirja'i. Bari ku ji wani shi ma me ya ce. Malam ya rasu yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku je ku duba littattafai, za ku ga cewa da wanda ya mutu yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da wanda ya mutu yana furta kalmar shahada, duk hukuncin su ɗaya. Ku je ku duba littattafai za ku gani. Amma ba wannan ne damuwar ba. Malam Jafar wani abu ya nuna maka yana ɗabbaka Alƙur'ani kwabo da kwabo. Me aka yi wa Malam Jafar? Harbi. Harbi menene? Kisa za a yi ko? Masiba ce ko ba masiba ba ce? Mu koma Ƙur'ani. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali, sai me? Wal anfusi was thamarat wa bashshiris sabirin. Menene faru? Alladhina idza asabatuhum musibatun me qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Kaji fa tatbiq ne, tatbiqi ne na Alqur'ani tsantsa. Amma sai wani ya ce ai wallahi ya laka, ai ba la ilaha illallah ya ce ba, inna lillahi wa inna. Kaji ba cinya ba kafar baya. To bai sani ba ko ya inganta, amma a nemi su Malam Anas da Malam Kaki su. An ce wani da zai mutu ma a gadansa Ingila cewa ya kamsa da ka'ik. To ba mu san kamsa da ka'ik ɗin ta meye ba, amma dai ni ba zan faɗi waye ba, saboda ba ruwana da irin wannan sha'anin sai su Malam Anas. Babun nahyi an mukhatabatil fasiki wal mubtadi'i wa nahwihima bi sayyidi wa nahwihi. Ko wa an Buraidah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la taqulu lil munafiqi sayyidun. Kar ku ce munafiki me, duk inda munafiki yake ba a kiransa da sayyid. Fa innahu in yaku sayyidan, idan har ko shi munafiki ya zama sayyidan, faqad askhattum ko askhattum rabbakum azza wa jal, to lallai kun kaskanta ubangijinku. Allah ya kare mu da kaskantar da Allah. Ina fata bai wannan. Faqad askhattum ko rabbakum azza wa jal, kun kaskantar da ubangijinku. An bayyance wannan? To saboda me? Allah shi ma sayyid ne, as-sayyid huwa Allah. Ina fata an bayyance wannan. To da haka a nan sai mu kiyaye wannan suna ne mai tsarki, sai mutanen ƙwarai za a iya gaya wannan suna, in ji Imamul Nawawi. To ana ai munafik aka ce, ba a faɗi dan bid'a ba, amma shi malam sai ya ce ba za a gaya wa mai ba fasiki. Kaga nan ma ba a ce bai ce munafiki a babun ba, bai ce, sai ce muftadi da wa da fasik, saboda yana ganin cewa duk mutumin da ga gaskiyar sunnar Annabi ya batta ya je ya bi wata hanya daban, daidai yake da yayi abin da ake cewa muzabzabina, nau'i ne na me nifaka. Ga gaskiya ka kauce mata ka dinga rawar ɗari, ba daidai ba ne ba. Sannan duk inda aka ce munafiki fasiki ne, fasiki kuma me yawwa. Ina ba ta fahimci wannan. Wannan shine ina fahimtar da newa a babin kamar yadda Imam Nawawi ya rubuta.
Allah ka samu dace. An bayyanci wannan? Saura mintin mu nawa? Mintunan sun ƙare? To abin da muka karanta daidai, Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya fi.